Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu mu gabatar muku da maganar shahararren malamin addinin Musulunci Sheikh Bello Aliyu Yabo Sokoto game da mawuyancin halin da ƙasa take ciki. Duk da yake tun daga lokacin da Buhari ya fara mulki, yau shekara kusan ya kai shekara 9 kenan bayan mulkin Buhari da zuwa kan mulkin Tinubu, 'yan Najeriya na yin irin waɗannan maganin, amma har yanzu maganin ba su tsufa ba, suna nan a matsayin sababbin ji a cikin kunnayen mutane. Mutane ba su gaji da jinsu ba saboda wahalar da ake gana musu, ita ma bata tsufa ba, kullum jaddaduwa take. Wataƙila irin caccakar da wasu cikin malamai irin su Sheikh Bello ya fi suke wa gwamnati wacce ta jefa mutane a matsalar yunwa sakamakon rufe boda, cire tallafin man fetur, sannan kuma ta ƙyale 'yan ƙasarta a cikin halin ƙaƙanikayi ta fuskar tsaro, ta yadda bata tsaya ta ba 'yan ƙasa cikakken tsaro ba, 'yan bindiga ke cin karensu ba babbaka, suke kama mutane suna shiga da su jeji suna ɗaurewa kamar dabbobi. Hakika wannan al'ummar babu abin da zai ɗebe mata kewa a irin wannan yanayin sama da jin saƙonni irin na malamai waɗanda suke da ƙarfin zuciya su ga gwamnati gaskiya tare da lallashin al'umma game da ba su shawarwari na gari game da abin da ya kamata su yi, irin su Sheikh Bello Aliyu Yabo Sokoto. Wataƙila wannan yana cikin dalilin da suka sa duk lokacin da wata sabuwar magana ta fito game da matsalar tsaro, za ga mutane sun yi ca a kai ana saurara. Ta wannan hanyar ne kawai mutane ke samun ɗebewar kewa wani lokacin tare da fatan samun mafita daga cikin wannan mugun hali. To saboda haka, kamar kullum, yau ma Sheikh Bello Yabo ya yi tsokaci game da matsalar da ake ciki a Najeriya cikin abin da ya shafi matsalar yunwa, halin kakanikayi da matsalolin tsaro. Duka waɗannan maganganu malam ya yi su a ƙarshen karatun da yake gabatarwa na littafin At-Targhibu wa Tarhib. Ba tare ɓata lokaci ba, bari haɗa ku da malam domin waƙa a bakin mai ita tafi daɗi.
Sallallahu alaihi wasallam, domin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, kafa ithman, ya isa laifi, ya isa zunubi, an tahbisa, ka tsare, amman tamliku qutahu, daga waɗanda kake mallakar abincinsu. Duk wanda abincinsu yake ga hannunka, to lokacin ba su abincin yayi, ka riƙe abincin ka ƙi ba su. To wannan jinkirin, ba wai ka ƙi ba su gaba ɗaya ba, ka yi jinkiri daga ka ba su sai sun ji yunwa sannan ka zuwa kawo musu. To wannan Annabi ya ce ya isa laifi, ya isa zunubi gare ka, babban laifi ne. Muna tare? To ina ga wanda ya hana musu gaba ɗaya, ya mutu je ka mutu, irin yadda shugabannin Najeriya ke wa talakawa. Da sanan wai saboda renin wayo, wai shugaban ƙasa ya hidda abinci, ko wace jiha za ka yi tirela 20 da ta yi ga jiha. Jiha mutum miliyoyi miliyoyi, an tirela 20 da abinci. Eh, kaga an sharba ni da kuka kenan ko cikar ka mutu. Amma tirela 20 ba su isa. Wai kuɗin nan tunda ba naku ba ne, mista ba a hidda kuɗin nan aje a sayo abinci wadatacce a raba mutane bayan Allah su ci? Sannan bodan nan tunda ba gidanku ba ce, a buɗe ta mana. Dama mi a dalilin da wancan tsohon mugu ya ba su a rufe boda? A cewa saboda kada a shigo da makamai har da 'yan ta'adda. Tsakaninku da Allah, an bar shigowa da makaman? Ha, 'yan ta'adda sun bar shigowa. Ita kawai da nasarar da an kai, an bar shigowa da shinkafa da makaroni da fulawa da sauran abubuwan da ake buƙata na kayan masarufi na abinci. Sababiyar barin shigowa da an kai da su, ga sun yi tsada. Na sha faɗi, na ce 2015 ko da wannan mugunyar gwamnati ta APC ta hau, APC da samanta har ƙasanta babu wani alheri tare da ita. In ko akwai wanda ya san wani alheri tare da APC, zo ya faɗa, ni dai ban gane ba. Kuma ina dattijo na an ka ƙirƙiro ta, balle ka ce sai abba kai ba ko babu wani alheri. Alherin komai APC bata kawo ba illa bala'i. Dama masu albarka sun yi mata baki tun kahin su hau mulki. Mallam Albani na Zaria, Allah shi mai rahama, ya ce ba APC ba, ko Panadol Extra kun ka zaɓa, ko ba su yi muku. Ta tabbata ko ba tabbata ba? Ta tabbata. To ko da gwamnatin APC ta hau 2015, nawa shinkafar Hausa toliya take mai kwano 40, Jamila mai kyau? 17,500. Yau nawa take? 180,000.
Yaya za a yi talaka ya ci da kansa? Shi yasa yanzu 'yan Najeriya kowa ka gani sai ka ɗauka kwanci ya yi asibiti, in bancin 'yan ƙwarori. Duk da kunan da iya girman ku annan, tsakaninku da Allah kuna ci ku ƙoshi? A ba ci a ƙoshi yanzu, iyaka cikakka mutu ne kawai. Cikakka mutu shi ne 'yan Najeriya ka yi. Fura da wuri ita fi komi araha, to yanzu fura ta yi tsada saboda gero ya yi tsada. Ko da gwamnatin APC ta hau, buhun gero mu ta nan gari 5,000 yake, 5,500. Yau na buhun gero yake? Kafin a kai ga damina bana sai da buhun gero ya kai 110,000. Geron nan fa, ko wanda baka so da kana iya ba kyautan gero. To, don haka yau talaka na iya shan fura? Yana ana ɗan dama mai ta 500, ta naira 1,000, ya kurɓa haka nan ya wuce, amma dai ba don ta ƙosai ba. Fura yau baka iya ƙosar da kanka da fura. Jama'a, ya zama mana bala'i ko bai zama ba? To, don haka hayya. To ka gani garin kwakin gama da duk musulmin Allah yana a'udhu billahi min garin kwaki. Mu nan arewa in ka ga mutum na cin garin kwaki ta ɓatan mai. Yanzu har garin kwakin yana nan yana ƙoƙarin gagarar talaka. Gwangwanin madara na garin kwaki nawa yake? 200. Can da kana yadda a gane ka da garin kwaki za ka kai gida? Ba ka yadda a gane da garin kwaki za ka kai gida. Amma yanzu garin kwaki ya ɗan shi kenan, yanzu an yi legalize ɗin cin garin kwaki. Da Allah ya shirya da mu. Kuma shugabanni suna nan kuma ba ruwansu. Saboda mi? Saboda suna bisa tsaron gwamnati, dukiyarmu na gare su, sun kwasa da su da 'ya'yansu. Ba wannan matsala duk ba shafe su ba. To ya kamata ku ji tsoron Allah, ku tuno da na baya gare ku. Akwai talakawa, mutane na nan na mutuwa saboda yunwa. Mutum a kai shi da ƙaramin rashin lafiya asibiti, 30,000 ake nema a yi mai aiki, sau biyu 30,000 nan baya da su, baya da mai biya mai, sai ya mutu akan 30,000. Ya za ku yi da haƙƙin irin waɗannan? Amma kuma shugaba ke ɗaukar biliyoyi, biliyoyi, biliyoyi namu mu da annan muna jin yunwa, ya ce a sau mai jirgin sama ya samu abin yawo duniya. Wani wuri mun ka aike ka? Da ina da ina an ka aike ka? Kaga babu hankali, babu imani. To Allah shiryar da mu. To mu da iyakan mu dai mu haɗi go. Madalla. Ina ganin hadisan da a cikin wannan babin, ai duk shugaba mai ɗosanin ƙwara azarra na imani sun ishe shi. Ka gani, ba wai ƴaƴa irin su Bello Yabo ba, daidai da bayi ka mallaka, to Allah ya yi umarni a kyautata ma bayan. Bai halatta matsayinka na shugaban bayan nan ka ba su cikin mawuyacin hali ba. To balle wanda ya mallaki ƴaƴa, kuma ƴaƴa miliyoyi, kuma miliyoyi ɗaruruwa. Ko haƙƙin mutum guda ka ce, ya za ka yi da haƙƙin mutum guda, ya kai bawan Allah, gobe kiyama su yahe ba. Ka san ni a ciyaman na ƴan ba mu yahewa. Wanda da ya ci haƙƙin wallan mu zo a ƙwara ƙwara ya ba abin mu mu biya sai mu samu famu ce. To Allah ya shirya da mu. To shine Abdullahi bin Amr ibn al-As ya ce ma wannan amintaccen nashi, wannan wakilin nashi, ka ba bayi abincin su? Ya ce a'a. Ya ce yi sauri je ka ba su. Don me? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kafa ithman, ya isa laifi, an tahbisa, ka tsare, amman tamliku qutar, daga waɗanda kake mallaka abin, duk waɗanda abincin su yake ga hannunka, to ka tsare su lokacin da ya kamata ka ba su. A ɗauki lokaci baka ba su ba sai sun galabaita da yunwa ka ba su, ya isa laifi. To ina ga wanda ya hana musu gaba ɗai, tunda wanda ya rufe boda ai ya hana abincin gaba ɗai. Don haka muna kira gare ku, yi ƙoƙari ku buɗe bodan nan. Hadisi mu hadisi ne sahihi. Duk waɗannan hadisai jama'a suna karantar da mu me? Suna nuna mana irin umarnin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi game da kyautata, kuma kyautata wannan har bayi, kai ba bayi ɗaya ba, har dabbobi da tsuntsaye da ƙwari, duka manzon Allah, duk halittar Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarni a kyauta musu. Don haka duk wanda Allah ya ba wani abu na mulki, ya ƙuntata ma waɗanda Allah ya sa kula su ƙarƙashin mulki, ƙarƙashin hannunsa, to ya shirya amsar da zai ba Allah.
Balle duk hadisai sun tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wani wanda zai jagoranci mutum 10 ko sama da haka nan face ya tashi da ƙuƙumi, an gama hannuwa ne da waya ne an ɗaure gobe kiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko adalcin da yayi, mulkin da yayi, ya kwance mai wannan daurin, ko zaluncin da ya afkar da shi cikin wuta. To Allah ya kare mu, ya sa mu gama lafiya. Ina ganin sai mu tsaya nan ko? To alhamdulillah. To ina fatan dai ba ku manta da wa sojoji addu'a alheri ba ko? Ka gani sojoji sun ɗauke mana aiki. Da ba na ce ku shirya mu taimaka iskan ma barayin daji ba, ai wanda aka yi. To sojoji sun ce sun ɗauke muna. Don haka sojoji suna can, ashe kenan haƙƙinmu ne, kuma ga dukkan alama suna cin nasara. Kaga ana kashe manya-manya. Manya-manya annan suna kashe, kuma haka ya kamata. Manya-manya ya kamata a fara kashewa, sauran ƙanana su tubo, in ba su tubo su ba sai a gama da su. Amma don ka kashe ƙanana duk ga manya can, to kaga fitinar ba ta mutuwa. Kaga shi da Halilu Sububu ya rige mu gidan gaskiya. Ba yana cikin manya-manya ba? To madalla, to mun gode ma Allah akan wannan ni'ima. Kuma kaga ya nuna Allah tabaraka wa ta'ala yana amsa addu'ar bayansa. Suwa sun haka Sarkin Gobir na Sabon Birni? Halilu Sububu. Shi ya tura yara ne an haka ma Sarkin Gobir kuma an kashe shi. Daidai da kuɗin da an ka basuwa na fansa dabar Halilu Sububu an haka yi. Ashe kenan su Halilu Sububu ne ko? To kuna tuno daga cikin addu'o'in da mun kai lokacin nan, nace ya Allah, duk wanda adda hannu ga kashin Sarkin Gobir, Allah ka sa babu doguwar tsere tsakaninsu da shi. Kaga kuma Allah ya amsa mana. Akwai wata guda tsakanin Sarkin Gobir da Halilu da mutane nai. Kaga sai ya tara su wuri guda, shi Halilu da waɗannan ƴan iska tare da shi, duk Allah ya ba sojoji sa sun kashe su. Shi ke sun iskan ma Sarkin Gobir ta can gaban Allah ai shari'a. Nace kuɗin da sun ka an Allah ka sa ba rabon su ba ne, sun zan rabon su? Ba zan rabon su ba, sun tafi sun basu. Sun zo musu bala'i. Kuma daga cikin addu'o'in da mun kai, nace Allah ka izo musu tasu mutuwa, kuma in sun kira mutuwa su yi mutuwar kaskanci. Sun yi mutuwar kaskanci ko su yi ba? Yau duk girman Halilu su, duk inda wani ɗan fashin daji yake arewacin Najeriya, Halilu Sububu shi ne mai gidansa. Shi ne babban duka. Shi yasa abin ya taɓa su matuƙar taɓi. Muna tare? To sai ga Halilu Sububu an kashe shi, an halhalbai da bindiga, an jawo ƙafa ta yadda ake jawo mushin kare. Haka an ka jawo ƙafa Halilu Sububu ana tara shi da karnukan da tare da shi. Kaga duk addu'o'in Allah ya karɓa. To Allah muna godiya gare ka, Allah mun gode. Amma har yanzu ƙoƙon baran muna nan gare ka ya Allah, babu inda za mu kai koke sai gare ka. Sauran da na rage Allah suna nan da mai cika baki, sauran sojoji da mallamai. To yanzu sojoji sun shiga dajin ya ɓoye. Kai ko ana haka nan? Kai kace wa sojoji su fito, wasu sun fito kuma sun iska ma har gida, amma ya kama wasa ɓoye da sojoji. Yau in ya kwana wa ga ƙauye awa 2, ya yi a wancan ƙauye, ya yi awa guda da rabi, ya koma wancan ƙauye. Yanzu haka annan yana yi. To ya Allah, duk dai azaba ce ai ko? Don babu azaba kamar rashin natsuwa da rashin kwanciyar hankali. Ya Allah, da yanzu har lokacin da rayuwar ta zo ƙarshe, Allah kakka bari hankalinsu ya kwanta. Allah ka ci gaba da izo musu bala'i, Allah, bala'i da wanda mun ka sani da wanda ba mu sani ba. Bala'i da na rani da na damina da na hunturu da na bazara, Allah ka taro shi ka izo ma waɗannan 'yan bindiga. Kakka bari su zauna lafiya ya Allah. Yadda annan suna kuntata ma mutane, Allah ka sanya su cikin kunci. Da haka nan, wannan sati na wani ƙauye nan cikin Zamfara, ba suna faɗi sunan ƙauyen ba. Bandit sun ka shiga. To kasa Allah ya sa ma wa'azin Bello Yabo albarka. Magana ta kai ko ina, na ce a ɗebe tsoron su, a zan ka tunkara su. Bandit sun ka shiga, sai mutanen ƙauyen sun ka taso musu. Da sun ka taso musu, sai aka kama wasu daga cikinsu. Saura sun gudu. Wa'annan da na gudu fa, mutanen ƙauye sun ka bi su ma sun ka kamo. Ko da an ka kamo su an ka dawo da su, na'ibin limamin ƙauyen da a kusa ga wannan ƙauye da shi ciki, na'ibin limami. Na'ibin limami mai ba da sallah. Kamar wannan ƙauye an kawo farmaki ko? To ga ƙauye wannan ɗaya da cikin 'yan bindigar na'ibin limamin wannan ƙauyen ne.
Sai ga turu-turu an ka ɗaure shi ga ice, an ka ɗaure su ga ice, sai sahiya ta waye, kowa ya gama gani nai. Na'ibin liman yana cikin bandits. Shi ba ma informer ba ne, da bindiga tai. A zo a kashe waɗanda ya ba sallah, a ɗebi kuɗi a bashi. Kaga ashe ya nuna har cikin malaman addini akwai su. To Allah, ko Bello Yabo a cikin su, Allah ka tona mai asiri. Duk wanda a cikin waɗannan 'yan bindiga, ya Allah, da masu riƙon bindiga, da masu kai musu labari, da masu taimakon su, cikin jami'an tsaro akwai masu kai musu information. Allah dukka ba da sa'a su a kashe su. Allah, ka fi mu sanin hanyar da za ka yi mana maganin su, Allah ka yi mana maganin su gaba ɗayan su. Da mata waɗanda ke sa hijabi su sa albarusai da bindigogi cikin hijabi, Allah duka tona musu asiri. Duk wanda ke taimaka, duk wanda an da hannu ga wannan banditry da ake yi, Allah ka tona mai asiri. Allah, yadda mu ga ƙarshen Halilu Sububu, Allah ka gwada mana ƙarshen su ɗaya bayan ɗaya. Allah, ga sojoji nan bayinka ne, wannan abu da suke yi, Allah, suna yi ne domin kariyar bayin service da suke yi ko? To muna musu addu'a, Allah ka taimaka musu. Allah ka ba sojojin Najeriya kariya. Allah ka ƙarfafe su. Allah ka ba su nasara ga wannan yaƙi da suke yi da bandits. Duk inda wani mugu yake, Allah ka zaƙulo shi, ka ba sojoji nasara su kashe shi. In kun hakama ka ku tsaya interview, a kashe kawai. Ba su da wani amfani tsayawa tambaya ko wani abu ko menene, a kashe ɗai. Sai dai in ana so a samu information, kila ya faɗi sauran. Sai dai kila in ana so a samu information a kashe. Rayuwarsu ba ta da wani amfani. Yadda annan suna kashe mutane. Don haka ba sojoji ba, kuma sojoji kuke, wanda duk ya samu sa'a bandit cikin ku ya kashe. Ba su da hukunci illa kisa. Wanda ya kashe mutum da gangan bai da hukunci illa a kashe shi. Sun kashe ko ba su kashe ba? Sun kashe. Akwai wani nan da annan bidiyo ne da ya an tambaye mutum ne ya ce wallahi shi bai san adadin mutanen da ya kashe ba. To irin wannan a bashi to ya muna aikin mi? In an ka bashi aikin mi zai muna in an ka bar shi? A ban mana takaici. Don haka a kashe su duka, duk wanda aka kama a kashe. Allah, duk inda bandit ya ɓoye, waɗanda annan suna ɓoye-ɓoye su ba su wanga ƙauye, ba su wanga ƙauye, Allah ka haɗa su da sojoji. Allah ka sa ƙarshen Halilu Sububu ya fi nasu kyawu. Allah ka sa ƙarshen Halilu Sububu ya fi nasu kyawu. Allah ka izo musu tasu mutuwa, kuma su mutu cikin ƙasƙanci da wulakanci. Sannan gobe ƙiyama Allah ka haɗa su da ƙasƙanci da wulakanci. Ka tara su duka ka zuba cikin wutar jahannama, ya Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.
To Allah saka malam da alkhairi. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.